Dim hakan nan ya ɗan daɗe can, sannan kuma ranar kuma sai ya madadin ya saba a inda yake sabawa, to za ku ji waidan ya yi dim yanayin. Wannan alama na biyu. Alama na uku, daren Lailatul Qadari ko shine ko a yayyafi, wato alamar ruwa, wato alama dai ta ni'ima, tunda ruwa ni'ima na Ubangiji. Allah ya ce ɗan adam mun sanya ruwa, waje anna kulla ma'i, mun sanya ko wato ruwa ta zama hayyin, abun rayuwa ne ga ɗan adam. Saboda haka ko likitocin ka tambaye su, ba wuya a samu mutum drip, ga jini ga ruwa, haka ne yake tafiya a cikin jinin ɗan adam. Da haka ko motoci ma dole sai an sa musu ruwa. Saboda haka to abinda dai ruwa dai abin rayuwa ne, in ba ruwa rayuwa zai yi wahala. To suka ce yanayin garin zai zama akwai za a yi ruwa. Har yanzu dai alama ta biyar ko ta huɗu, idan daren Lailatul Qadari ya zo, ka in an yi shi daren Lailatul Qadari, idan alfijir ya keto, za ka tashi baka ba ko sisi aka baka ba, ba kuɗi aka baka ba, ba wani wai alkawari aka maka ba, haka kawai kai da kai wannan tsayuwan dare a wannan ranar, za ka riƙa jin zuciyarka farin ciki, ka rasa mene. Kai ba wani ne ya gaya maka ba, kai mai ba in kai goro ne, ba budurwanka ne ta gaya maka waɗansu magana ba, idan kai mai mata ne, ba wani magana ne kuka yi hira ba, haka kawai za ka ji zuciyanka wato tasurrun nazirina, za ka ji zuciyanka yana farin ciki, yana jin daɗi. Shi yasa ai Allah ya ce laqad khalaqna al-insana fi kabad, mun halicci ɗan adam, rayuwar ɗan adam wato cikin wahala. Saboda wahalar me? Duk kuɗinka, duk mulkinka, wata rana sai ka ji zuciyanka ya ɓaci. Saboda to ba inda zaka ji wannan sai ni'iman Allah, rahama ne ka ji zuciyanka yayi fari,